أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, leƙa gidan kowa, a wannan fili namu na musamman na mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan fili namu mai shiga lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo, mai taba dukkan al'umma ta yadda za mu gyara mu zama masu nagarta. Yadda muka samu sunan mu gudu tare mu tsira, don mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Jama'a, a riƙa haƙuri. Dole wata ran za a ji daidai, dole wata ran ba za a ji ba daidai ba. Wannan abu ba wai iyawa ne ya sa muka zauna wannan kujerar ba, a'a, mu ma don mu ba da gudumawa ne wa al'umma, mu ga yadda za a gyara, ina ne mafita a wannan rayuwa. Idan muka duba muka gani, ga baki ɗayan mu muke rayuwa a cikin wannan al'umma. Sa'annan idan muka gyara, mu ne za mu ji daɗi, muka ɓata, mu ne za mu sha wahala. Mu sani rayuwar nan mu ne yau, gobe ba mu ba ne. Mu yi ƙoƙari mu zama masu nagarta, masu tsoron Allah, masu bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu gwada wa mutane cewa addinin Musulunci addini ne mai nagarta, addini ne na zaman lafiya, addini ne na tarbiyya, addini ne na son mutane, addini ne na tsira. Allah Ubangiji ya taimake mu. Yau cikin ikon Allah da rahmar kudurarsa mun sake karɓan bakoncin malamin mu Malam Sani, wanda yake kula da inda ake horar da yara idan sun yi laifi a wannan gari na Bauchi. Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi daga gidan aljanna, Allah ya wa zuriya albarka. Malam Sani, muna marabtar ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da sake juriya da ka sake kasancewa da mu a cikin wannan studio din. Allah ya saka.
Amin.
Kamar da muka bari a wancan sati da ya gabata, mun yi magana ne akan, na ce maka zan mun fara maganar shaye-shaye. Idan inda yara suka fara shaye-shaye, ba za a sake musu ragama kawai a bar su suna lalacewa ba. Na tuna akwai wani yaro wata rana yana zuwa gidana, a wannan studio ma mun hira da shi. Yana zuwa gidana, na san yana shaye-shaye. Ban taba nuna masa na san yana shaye-shaye ba. Duk lokacin da ya zo, idan yana neman abinci, ni nake bashi abinci. Yana da nagartarsa, ba bashi nagartarsa, an masa tarbiyya. Makaranta zai fito atam lokacin. Idan ya fito zai zo gidana. Wata rana kuɗin da za a je makarantar ma sai ya je ya cinye kuɗin, zai dawo, ni ce zan bashi kuɗin ya tafi makaranta. Nai kaman ban san yana shaye-shaye ba. Yana nan, yana nan, yana nan, sai in ce masa, "Yau kaman baka da lafiya." Gobe in ce, duk ya ɗauka ni ban san yana shaye-shaye ba. A kwana a tashi, wata rana abin da ya sa ya daina shaye-shayen, sai ya zo yana kunyata sosai. Sai ya zo har ya yi aure, yana da mata, yana da yara uku. Sai ya zo gidana wata rana, yana zuwa sai na ce masa, "Ni kan ina za ka samu mana mace wanda ta yi shaye-shaye ta bari?" Sai ya ce, ya tambaye ni, ya ce mun, "Mummy, me kike, ya kika san kika haɗa da yan shaye-shaye kaza kaza? Ya za ki ce mun nemo yar shaye-shaye wanda ina zan samu ta?" Sai na ce masa, "Ka ɗauka ni ban san kana shaye-shaye ba ne?" Sai ya samu ya zauna, ya fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin san na shaye-shaye, ya rasa me zai yi. Na ce na sani, na ce na sani, na ce amma tunani nake in na ce maka na shaye za ka gudu. Na zauna na dinga masa faɗa, yau kaza, gobe kaza, ya ce yana jin kaza, muka nemo likita, ya ce yana jin kaza, gobe yana cikin haka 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 dai. To wannan a nan studio din haka muka ɗauko shi muka hira da shi. Ya gaya mana labarai marasa daɗi, ya gaya mana yadda a gari zaka samu har hukuma suna siyar da ƙwaya, ya gaya mana yadda za a ƙwace yayi. Wallahi da ya samo mana yarinya da muka kawo ta studio nan, a ina jin garin nan sai da ya girgiza. Ba garin nan ba ma, wajen gari ma sai da ya girgiza. Ga yadda ya girgiza, kaga yadda ake ɓata yara an suna shaye-shaye, abubuwa daban-daban. Muka kawo samfurin abin shaye-shaye, sai da muka nuna shi a studio a nan, muka nuna abin da take sha yarinyar ya fi na yaron, abin da take sha yarinyar. Kuma abin da zai baka tsoro ya baka mamaki, irin tarbiyyar da muke faɗa a cikin al'umma din, ka duba ka gani, yarinya ne mai nagarta, iyayenta ba su taɓa sanin ma tana da shaye-shaye ba. Wani ne mai sarauta, mai mutunci da kima, in ka gan shi kaga mutunci, haka ya ɗauke ta ya ce ta raka shi Lagos. Suka zo suka tafi Lagos tare. Bayan sun je Lagos tare, malam shi ya fara koya mata shaye-shaye, ya zo ya yi shaye, haka dai haka dai, abubuwan dai ga su nan ga su kamannin su. To abin da nake so yau mai tambaya shine, masu kallo da saurare su gane cewa wannan tarbiyya ba magic ba ne wanda Allah ya taimake ka ya baka, ya baka ne saboda ka bi wasu ka'idodi, kuma an hada da addu'a, an hada da addu'a, kuma an yarda da cewa al'umma su ma suna da gagarumar rawa da za su taka a cikin al'umma saboda ta zama nagartacciya. Malam, ina so in tambaya, yaya ne ake matakan tarbiyyar yara a Musulunci? Ta yaya ake fara ta?
Na farko, tarbiyya yana ginuwa ne wajen nema ma 'ya'yanka masoya Allah, su tsotson kasason masoya Allah ne. In baka samu wannan ba, dole wajen tarbiyya ka samu matsala da fitinu da rashin kwanciyar hankali da nutsuwa ta rayuwa. Amma in ka kalli iyayenmu da da, ya ce ka je ka nemi 'yar wanci, Wallahi albarkan babanta suke.
Sosai.
Bai da komai banda addini.
Sosai.
A iya fahimtar su, duk wanda ya rasa addini, mu ma fahimtar mu kenan, ya rasa dukkan alherin duniya da lahira.
Sosai.
Saboda haka matakin farko, nema ma 'ya'yanka uwa ta gari wanda za ta zo ta albarkanta zai shafi wa'annan yara.
Haka ne, malam.
So in ka dubi tafsirin wannan wallazina amanu wattaba'at zurriyatuhum bil iman, malamin tafsiri suka ce ranar kiyama in ma'aifi aikinsa ba zai kai labari ba, saboda training da uwa ta yi ma ɗan 'ya'yanta su zamo na Allah.
Na'am.
Sai a ibo irin matsa musu islamiyya, sallah, abubuwa ta tarbiyya, sanin zafin kansu, duka abun da ya kamata addini a koya musu sun koya musu. Sai a ibo irin wannan tarbiyya. Da dai ba za ta kai labari ba, sai a ibo na 'ya'yanta, sai a haɗa su, sai a tura su gidan aljanna.
Allahu akbar.
Saboda kyakkyawan tsayawa da kulawa da ta In dai ana son a samu asasin tarbiyya shine samun uwa ta gari, zai taimaka 'ya'yanka su zamo masoya Allah.
akan yara. Haka ne.
In kuma ba a samu wannan ba, to da a yi ta samun kwan gaba kwan baya tun daga wajen hira. Ka ga yadda ake yi, komai a waya zai nuna mata.
Sosai.
Akwai hiran da ake no gap, no space, haka suke. Rashin kunya da rashin arziki da rashin kunya wa Allah da fito na fito da Allah, tun daga wajen Allah ya zare albarkan abubuwan a ciki.
Sosai.
Akwai abubuwan da a yi fito na fito da Allah ko a bikin, sai ka ga ya jawo fishin Allah.
Haka ne.
Akwai yarinyar da take ce min 2 months ta yi, mijin ya sake ta. Ta ce min in dai wannan shine aure, za ta ƙarasa rayuwanta da azumi ta koma wajen Allah. Ita bata san daɗin aure ba. Na ce ba ki leƙawa wajen bikinki, fito na fito da kika yi da Allah ya jawo rashin albarka.
Haka ne, malam.
Mijin ya wurga ki cikin bakin ciki da ɓacin rai da damuwa.
Haka ne.
So in dai da a kiyaye Allah, amma dai matakin farko, Hajiya, shine a samu uwa ta gari. Yana taimakawa gida ta zamo gida mai albarka. A cika maka gida da karanta. Yanzu ga mai muna zaune, yaro ya dawo daga makaranta.
Haka ne.
Ɗan jima islamiyya.
Haka ne.
Duk kayi dirbili saboda tarbiyyar da aka samu. Kayi iya naka, sannan kuma ka haɗa da addu'a. Wannan shine matakai na tarbiyya da kuma sa ido da kulawa da duk abokan 'ya'yanka da fitan ɗanka. Akwai sojan da na sani a Abuja, in zai tafi sai ya ba wa limamin anguwa littafi, in ɗansa ya zo masallaci sai ya gudu.
Yana cikin.
In yaro da ya ga babansa bayan ya bai zo masallaci ba, sai limami aka nemi wannan takarda, sai aka ga yaro kwana 2 bai zo ba.
To.
Yaro ya shirya zai yi tafiya, baban ya ce ya koma. Ba abin da yake so a rayuwarsa illa ya masa addini. Bai ce ya saka masa in ya tsufa ko wani abu.
Amma ya bi Allah.
Ya zamo Allah, ya masoyin Allah, ya gama masa arziki. Ya zamo bayi da rigima tsakaninsa da ɗansa ranar tashin kiyama. Duk tsoron da ake ji ke. To mutanenmu kuma kamar ma suna ƙaryata ranar tashin kiyama, suna ga kamar ba za a tsaya A gaban Allah ba a yi magana tsakanin ɗa da uba.
a gaban Allah ba.
Me yasa ka bar shi ya zama ko oho?
Subhanallah.
Ka gani, saboda gidan ba addini. Sannan ji akwai gidan da uwar yarinyar da ta rasu, kishiyan uwan ita ma shirme ne. In ta rasa abu ya ta ce yaron ne. Yaron ya ce mun dalilin da ya sa ya shiga system ɗin sata ke.
Allah.
So gidan ba addini. To in dai ana so a gina al'umma, dole ne ya zamo ita uwa da mutanen gida ya zamo suna da addini.
Yanzu malam, bari in gaya maka gaskiyan al'amari a cikin wannan society, percentage kaɗan ne suke so su auri uwa ta garin. Abin da ya dami mutane shine yanzu idan yaron ka zai, kamar da ka faɗa ne misali, a da iyayenmu za ka ga yaro in ana so a tarbiyyantar da ɗa namiji, kaga za a bashi kaji, bai kai wani kore ba, sai a bashi kaji ta yi ƙwai ya ta kula da ita. Idan kajin suka taru sai a siyar, sai a siya masa akuya, sai a siyar, sai a siya masa rago, can a siyar a siya masa saniya. Sai ka ga an jima an bashi fili da shi da abokanansa, haka za su yi ginin nan da su da kansu. Ɗakin da zai zauna da matan aure su ne za su gina, don a koya masa zuciya, a koya masa neman na kai. Za a kai shi gona, zai je nema da kansa. Haka ne za a gani yaro kamar da kake faɗa, kace yanzu kamar babanka ƙarfe 9 yaro bai isa ya masa a waje ba. Kuma ka sani duk inda kuke kun san dokan babanku za ku dawo. Ba irin yanzu ba, yaro ya dawo maka ƙarfe 11 dare ya tsallaka, ya je ya yi sata ko ya abin da ba daidai ba, an kama shi, uba ya je ya nuna ƙarfi da izza a zo a cire yaro. Ni na sani akwai wani ɗan sanda da aka kama a garin nan lokacin yana da taimakon mu sosai akan matasa a garin nan, akan ya kama yaron wani babba, ya kama yaron wani babba, ya ce ya sake shi, ya ce ba daban yake da sauran yara ba. Aka kama shi aka riƙe yaron nan. Wallahi ka san ya haɗa da manyan mutane, haka aka canza wa mutumin nan a garin nan, aka masa transfer aka kai shi wani guri. Haka aka canza aka kai shi, aka kai shi wani guri. To yanzu kaga yaran da misali Iyaye su suke zaɓan musu mata, matan aure na gari. Ba a son auren su, ina ma suka san soyayya. Haka za a zauna kuma kaga an haifi yara masu nagarta. Sai a jera a lokacin abun kunya ne malam, kaga yaro yana shan sigari ya je gidan wasu a ce an bashi aure, ba za a bashi ba. Amma yanzu za a yi wa yarinya tarbiyya, ta je islamiyya, ta je boko, a tare ta a gida, ga sana'a, kana ganin yarinyar na ka gani mata ce ta gari ta kowane fanni. Sai wani ya zauna an kai shi kasan waje karatu malam, ya je ya yi karatu a kasan waje, ya gama shaye-shayensa, sai a ce dan uwanta ne na jini, in bata aure shi ba ya za ta yi? Sai a haɗa su aure da wannan. Kana gani kamar wannan ba shi da cikin abin da yake rubuwar ga zamanin tarbiyya?
Wallahi wannan gaskiya ne hajiya. Rusa tunaninsa da irin tunaninta ba iri ɗaya ba ne.
Haka ne.
Dole kuma in ka zauna da mutum halinsa ya shafe ka, so zai iya rusa ta ya mai da tunaninta baya da sauransu.
Haka ne.
Akwai wanda na san kullum yarinyar sai ta yi tilawan izu 10.
Allahu akbar.
Sharaɗi da ku yi inda kar ka yadda tilawan ta yi zubi. Kuma ya taimaka mata, tana da uwar kuɗi Kur'ani. Harkan kwamfuta In harkan kwamfutan nan cin kaca take masa, saboda ubansu ba abin da yake so a duniyansa kamar littafin Allah.
Uwar kuɗi kam. Allahu akbar.
Kuma ya yi wasici wa 'ya'yansa, kar ku wani ko ina raye ko ina mace, ka sake littafin Allah. So wanda zai aure 'ya'yansa ba tilawansa, za mu samu matsala da kai da lawyers da komai, kar ka bar tilawan yaran nan ya wuce ba. A bar su kullum izu 10 10, kwana uku shida sauka.
Allah ya saka masa alkhairi.
So suna da tilawa mai ƙarfi, kuma bai hana su karatun zamani ba.
Bai hana ba, kuma karatun zai sauƙi.
Kuma bai hana ta ta yi sana'anta wani abu ba, tunda bani bani yana sa ƙini ƙini.
Sosai. Ƙini ƙini kam.
Kuma duniyan yanzu ma, duniyan Najeriya ya bigi mutanenmu. Sun canja tunani cewa ka zauna kawai baka yin wani abu ma rayuwa masifa ce mai zaman kansa.
Kowa ya kusa.
Amma in kana sana'anta wani abu yana taimaka a samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
Malam, ya za ka duba kamar ina gani kamar a sa yara sunaye. A sa wa yara sunaye ana samun tasirantuwa da yawa da mutanen ba san me ma'anin suna ba. Muna da sunaye masu nagarta, sunaye da yake bin yara, amma an waye gari yanzu sai a kakaro wani suna, wallahi malam baka san kan sunan ba daga ina ka samu, kawai sun ji ya musu daɗi, amma kawai sai ga yaro sun fara barbarbarbar. Me zaka ce game da sanya suna wa yara?
Eh, akwai wanda na ji ma sunanta hajiya cewa sai kul sufaha.
Eh, sai ya kula, mu ma muna da sai ya kula mu.
Wawaye suka ce, ka gani yana tasirantuwa. Shi suna yana da alaka da albarka mutum. Akwai wanda manzo Allah ya canja musu suna.
Sosai.
Waye sunan ka? Ya ce Harbu.
Sosai.
Yaƙi. Manzo Allah ya canja masa suna.
Haka ne.
Saboda haka dole ne iyayen musu ma a canja musu tunani cewa fa suna yana da alaka da albarka da yaro. Akwai yarinyar da na san sunan yaron ta Sarikatu.
To.
Barauniya.
Barauniya.
Menene haka? Kuma in baka san abu ba, ga malamai Allah ya albarkaci.
Ba za su tambaya ba ai. Daɗin kawai suke bi.
Sai a zo a ɗauki sunan yaro zo yi tasiri, ya zo ya zamo maka bala'i.
Haka ne.
Ga suna ana ga kaman wannan arena su Ibrahim, Ismail.
Sai su sunan dada.
Eh, sunan da ne. Saboda sunayen su suna ne masu albarka.
Eh, sunan Khadija, su Aisha, su Ummu Salma, duk sunayen da ne.
Duka suna da albarka. Babu wani abun da ka yi a addinin nan da ya wuce nasu.
Sosai.
Babu.
Domin kana neman albarka irin nasu.
Kana neman albarka ne.
Tabbas.
Kuma mutane ne masu albarka, kuma mutane ne masu tsoron Allah. Sai dai ka bibiyi gurbin su.
Sai dai ka bibiyi tsoron Allah sosai.
Amma duk abin da ya kamata su yi don rayuwarsu ya albarka sun yi shi.
Haka ne.
Kuma sun bar duniya cikin albarkan Allah, kuma muna kyautata musu zato Allah zai musu sakayya da aljanna.
Insha Allah. Insha Allah. Sai abin da nake so kuma malam, a cikin kaman matakan tarbiyya, a kai magana ilimi na addini. Ilimi na addini yanzu akwai wani abin da yake bani tsoro game da ilimi na addini shi ma. Da mun sani in an ce yaro ko yarinya sun haddace Alkur'ani ne, da gaske ne hadda. Ku ne malaman hadda malam. Idan aka zo yaro idan ya zo ko yarinya, sai ka ji iyaye sun zo. Me yasa za a ce ba za ta yi hadda ba, ba za ta fita da sauran yara mahaddata ba, sai a ce bata iya, duk a hada da su a ce. Wani lokacin sai ka ga malaman su suke karɓan kuɗi, suke karɓan kuɗi dan a ce yara sun haddace Kur'ani. To ojo ojo ma ana yi ma Alkur'ani mai girma a ce dole dole yaro bai kai ba a ce sai ya kai.
Wallahi ha'inci ne hajiya. Allah zai tambaye su. Shi yasa inda a yi hakika da kaka, ko da a shekara aka samu yaro biyu, shi haddan Kur'ani baiwa ne.
Baiwa ne.
Ba kowa a cikin sa ba kowa.
Kuma ba kowa Allah yake ba. Tabbas.
Ko baka ba, in ma yaro ba zai iya hadda ba jiya, ya samu abun kusanci da Allah kullum ya izu biyunsa duk wata ya sauke Kur'ani.
Haka ne. Sosai.
Saboda haka wannan dole ne malamai mu su canja tunaninsu.
Gaskiya.
Ko baka ba, a gina abun don Allah ba don
Sai kaga an zo an tara yara wasu sun haddace Qur'ani, kaga an yi uniform, an yi waye waye, ana tashi daga haddan nan sai ka yi tunani cewa ai a makotarku akwai wata yarinya ta haddace Qur'ani ko wani yaro ya haddace Qur'ani, ka dan ɗebo sai kaga izu 10 na duk galagala babu.
Hajiya, kwanan nan wata ta zo da tilawanta suka zo gida.
Babu.
In ka zo irin wannan, ai babban ma matsalan ma aiki da wannan komin kashin ilimin, hajiya. Akwai wanda na san ɗaukansa aka yi, aka tafi da shi Daru Tauhid. Yana kuka yana faɗa wa malamin, "Me zan yi Allah ya yafe ni?"
Allah.
Duk da haddan Kur'aninsa ba irin hadda ba irin na yanzu ba. Kina ji na je kusan abin ya kare a fatan baki ne. In ka ce ina practicing tsoron Allah?
Babu.
Hafizin Kur'ani yana luwaɗi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ba masifa ba ce. Hafizin Kur'ani ya je yanzu in an ce biki ina haddan Kur'ani, ba an yi waliman yaye su ba, ka je ka ga activities su, wallahi babu, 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 babu.
Ga sai kaga wasu da ƙarya su yi amfani. Shi yasa ake cewa mai addini daban, mai ilimi daban. Ilimi daban, addini daban. Wanda yake da ilimi shine mai ilimin, mai tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da aiki da abin da ya karanta.
Kuma ma jiya malamin tafsiri suna cewa la takunanna mina jahili. Wanda yayi ilimi bai aiki da iliminsa ba ma shine jahili.
Sosai.
Ilimi shine kawai ka tsarewa Allah dokokinsa.
Sosai.
Duk wani abun da ka faɗa a musulunci an faɗe shi. Zon ka ɗauki Ɗoruwa kake, Menene wata sabuwar musulunci ne.
An faɗi shi. Kuma kai ma ɗoruwa kai ba kai kawo shi ba. Haka ne.
Saboda haka kawai abin da ake so kawai tsoron Ubangiji kawai ake nema. Duk wanda ya rasa tsoron Allah ya yi asara.
Malam, gina tarbiyya muke magana. Yanzu Allah subhanahu wataala ya kama wani yanayi da muna da social media nan, ko ina social media. Malam, social media sai ga wani abu ya bijiro, sai ka ga yara da ba su kai ko ina ba, manyan malamai, tsaffin malamai, manya-manya, iyaye, kakanni, sarakuna, masu mutunci, masu mulki, yara su fito su yi ta zagin su, suna zagin su. Wannan abu yaya za a yi da a yi kamar a tsaye da shi, ko wani shawara za ka ba da irin wannan abu? Da ina ganin wannan masifa ne mu karan kanmu ma arewa, kuma jan fushin Allah ne.
Hajiya, dole ne a hukumance ta yi amfani da damanta.
To.
A ce ba a ce ka ɗauki Bauchin a ce ba dattijo da zai iya magana.
Babu.
Ka taɓa masa muru'ansa, ka taɓa masa mutuncinsa. Dole ne a kama wanda ya yi wannan aikin.
Haka ne.
Don tsare fitina. In ji an ce rayuwar bariki ne, a ce duk arewacin Najeriya na ba wanda zai yi magana. Babban mutum ba.
Subhanallah.
Ka shiga masa muru'ansa, ka yi masa kace-kace, yaron da bai san komai ba. Ai wannan rayuwar yan iska ne, rayuwar bariki ne, rayuwar rashin kunya ne, rayuwar rashin mutunci ne. Mai mutunci ka rusa masa mutunci.
Kuma ka yi kamar baka da iyaye a gida kai.
Kwarai ma. Kuma sai kana gani nan gaba ko nan da shekaru kaɗan da aka sa akwai wani abin da suka tsere mana mu ba mu sani ba.
Tabbas.
Saboda haka gaskiya ni ina goyon bayan hukuma ta shigo, duk wanda ya kutsa abu a yi kotu ma da shi.
Sosai.
Yawwa, a je a yi, me yasa ya rusa masa
Amma ni sai ina gani malam, bayan hukuma, iyaye ya kamata tuba. Zan ba da misali da kaina. Kwanaki can akwai wani yaro da ya buga wata ragaya da muryata. Na yi wani faɗakarwa ne akan mace a matsayinta na mace bai kamata tana da ganta a ko'ina muryanta na ji ana dariya ha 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 ha. Sai na using ha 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 din da kaji. Da na using wannan kalma na ha ha ha, sai yaron sai ya zo ya ce, "Eh malam Juwai, ki haƙuri, yau zan buga ragaya da muryarki." Kawai sai ya dinga ha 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 yana ta yi. Ya yi yau abun, washe gari sai mahaifiyarsa sai ya zo ya sa voice note da mahaifiyarta masa, ta ce ko da bakin wasa Malama Juwairiya uwa ce, sa'an nan kai yanzu da kai je kai mata wannan, ko da tana izala kai kana da riƙa, uwa ce, ka cire wannan abun, ba na so, kar ka sake irin wannan. Mama Wallahi yawwa, ta masa fada, uwar shi ne ta masa fada.
Kuma ta fi ka alheri.
Wallahi sai ya cire, ya zo kuma ya sa voice note din uwar, ya zo kuma yana roƙana. Ka gane?
Adalci.
Wallahi sai ya zo yana roƙa, dan Allah ki haƙuri Malama Juwairiya, ki yafe min kaza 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 kaza.
Ya wuce.
Abin da zai baka mamaki shine sai na sake ganin bidiyonsa kuma ya zo ya ɗauka ya sa, sai yana cewa na yi wa maman godiya sosai. Abin da ya sa na yi wa maman godiya, ita uwa ce mai tarbiyyar 'ya'yanta, ta ga yayi abin da bai dace ba a social network, kuma ta bibiye shi, kuma yaron ya gaya mata yana da tarbiyya, ya ji me ake, kaga ta bibiya. Yaron kuma ya gaya wa mutane cewa shi ɗa ne mai jin maganan iyayensa, ya san me yake yi, tun daga mahaifiyarsa ta bi ta masa nasiha kuma ya ji ya yi dropping. Yara nawa nace ni abin da yasa na yi amfani da wannan a matsayin misali, sauran iyayen da yayun da dangi da suke ganin waɗannan abubuwan su ba su san me yake faruwa ba ne. Ko kuma yanzu ɗan kamalan ko ɗana zai hau social media, wani ya ɗauko ya kawo mun, ko ni in ɗauka in gani da ido na, a ce ba zan iya tsaye da 'ya'yana ba. Wani irin tarbiyya muke ba da?
Gaskiya ne.
Idan hukuma kafin ta fito, ai 'ya'yan nan mu muka haife su. Yanzu wayannan 'ya'yan da suke cikin matsalar nan, ku ake kamo su a kawo muku. Me yasa ake kawo muku? An kawo muku ne don ku tarbiyyantar da su, a ajiye su a gare ku, ku tarbiyyantar da su. Haka ne malam? Now muna zaune mu iyaye, ai muna da tsari, Mu musulmai ne, mun san cin mutuncin mutum haramun ne. Me yasa za mu ci mutuncin malamanmu waɗanda suke gaya mana Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma magada annabawa? Me yasa za mu ci mutuncin su, malam? Ka gane? So sai ina gani kaman kafin hukuma ta shiga, ya kamata iyaye, muna maganar tarbiyyan iyaye da yadda za mu tattaro tarbiyyan iyaye da tarbiyyan al'umma. Me yasa za mu tsaya muna kallon su, ba za mu iya tsaye da wannan ba? Yaron nan kiri yake bugawa, kiri yake bugawa, amma mamansa ta tsaye da shi, kuma ya tsaya kan inda mahaifiyarsa ta tsaya, kuma ya sake dawowa yana roƙana, ce dan Allah in yafe masa. Yana cewa in yafe masa, malam, in yafe masa, in yafe masa. Yanzu kaga ya nuna wa jama'a cewa yana da mai ce masa yi bari. Matsalar mu shine so tarin yawa ba mu da mafaɗa, ba mu da mafaɗa. Kaga aurarrakin mu yanzu, malam, za a ɗaga ido a kalla mace, a kalla mace. Mace za ta kawo maka problem, za ta kawo problem, sai ka ta ce ai shi kwata kwata ba mai ce mishi ya bari. Duk ɗa namijin da za a ce masa ba shi da wanda zai ce bari, ko mace a ce ba shi da wanda za ta ce mata bari, to ba mijin aure ba ne. Ka fahimce ni, malam?
Na gane.
Ba mijin aure ba ne. Malami ba zai ce maka bari ba, gwamnati ba za su ce maka bari ba, yayunka ba za su ce maka bari ba, danginka ba za su ce maka bari ba, kowa ba zai ce maka bari ba. To wa zai ce maka bari? Kuma an taɓa yin rayuwa ba mai cewa bari?
Gaskiya ne, gaskiya.
An taɓa yi?
Babu, babu, babu.
To, abu na biyu da nake so ko abu da ya biyo baya nake so a duba shine, mun yi maganar sanya wa yaro suna, sa'annan me zaka ce game da ciyar da yara halal? Because rashin ciyar da magidanci ya ciyar da gidansa halal ma ita ma wata masifa ce.
Ai Hajiya ma masifan kenan ma.
To.
Mutum ya ciyar da 'ya'yansa yana daga cikin ma duk matsalolin da muke afkawa ciki. Ka zamo yaro mai taurin kai.
To ba a ciyar da kai haram.
Ba haramun, Hajiya.
Na'am.
An ce a cikin magabata da ya ci abin da ba nasa ba, Hajiya, da kare ya je yake cin abinci. Kare ya yi haushi, ya ce na me da tsanani, ci gaban ka in ci gabana. Da ya ci abin da ba nasa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk naman da ya tsuro ta haramun, wuta shi ya fi cancanta da shi.
Inna lillahi. Inna lillahi
Sai sa muke haifan 'ya'yan da sun fi ƙarfin mu. In ba gwamnati ba, ba wanda zai iya da shi. Ɗazun nan kike bayani, an rasa mai magana, ba wanda ya isa ya faɗa masa.
Sosai.
Wannan ciyar da haramun ya taimaka.
Haka ne.
'Ya'yanmu suke bujirewa kalmominmu, suke fito na fito, suke mana taurin kai, sai abun da ransu yake so su yi.
Haka ne.
Sai ƙarfe 1, ƙarfe 12 yaro ya dawo.
Sosai.
Ya gama shaye-shayensa, ya bar kwana a gidan, zinace-zinacensa kawai yake yi.
Subhanallahi.
Ba wanda ya isa ya faɗa masa. Uban ma yana ɗauka ya ɗauki kawai ya haifi fitina ne, ya haifi bala'i, ya haifi masifa, ya haifi rashin kwanciyar hankali.
Sosai. Sai wata 6 bai ga ɗan ba.
Sai ya zuba masa ido. Shi yasa hukumce dole su kama shi su rufe shi a gidan gyaran tarbiyya. Don barinsa a society ma bala'i ne, domin bala'insa da ya shafi 'yan uwansa.
Kuma abin tsoron, malam, shine ka duba yanzu, da dai na sani gawa, idan ka ga gawa, wallahi mutum yana tsoro, sai ka ga mutum ya rasa yadda zai kai ma kana ta tunani, sai ka kai wata hankali ya dawo jikinka. Asibiti idan mutum ya je ga mara lafiya, sai ka ga nutsuwa ya dawo jikinsa. Amma yanzu a makabarta, malam, ana sata. A je makabarta ana sata. A je a zo ka ga mata da tsakan dare a makabarta, irin tsoron mu na mata, irin tsoron mu na mata fa. Amma dai dan ta je ta yi wani tsafi a makabarta, makabarta za ganta. Mashin a makabarta an sace, kuɗi, waya a makabarta ka bayar za a zuba ƙasa a makabarta, an gudu da shi baka san me ba. To ba ma jin tsoro kwata kwata, ba tsoro baya zukatan mu yanzu. Haka ne ko, malam?
Haka ne, haka ne.
Yawwa. Sannan kuma daga cikin wannan misali, rashin yi wa yaro ƙarya komi ƙanƙanta, kaga yanzu mun koyi ƙarya. Haka ne ko, malam? Me zaka ce game da ƙaryar da al'umma ta koya yanzu?
Hajiya, wato masifa, ko wanda yake ce min ya kai matsayin Major General, ce kunya yake ce ma ɗansa zai so masa abu kaza bai so ba. In babu dai ce ka yi haƙuri na samu kuɗi don saya ma. Yana ƙara fahimta da ƙauna da matso da ɗanka kusa. Babana ni baya mun ƙarya. Kuma har yaran ma suna ce baba ka ce za ka yi kaza fa, yana recall.
Sosai.
Ba ka yi ba. Kuma dattako ne ka yi magana ka cika shi. In ka san ba za ka faɗa ma yaro, kar ka yi training ɗin yaro akan ƙarya.
Sosai.
Kuma ka haifi mutum ya zo yana maka ƙarya.
Subhanallah.
Ina muke so za mu je?
Gashi misali yanzu abin da zai baka mamaki, iyaye yanzu misali an zo makaranta, yaro ya zo makaranta, an ce yaro za a bashi menene, kawo kuɗin passport ko kawo wurin wani abu. Nawa ne kuɗin passport? Ɗaya ₦10. Sai ka zo an zo gaya mama, sai ta ce ₦30. Can kafin a koma makaranta sai ka kuɗin passport ya kai 150, ko wannan ya ɗora karya, wannan ya ɗora karya, wannan ya ɗora karya. To gaskiyan al'amari sai ina gani a ƙarshen ƙarshe wani shawara zaka ba al'umma wajen matakan tarbiyya da tsayuwa akan abin da Allah ya ɗora mana?
Hajiya, kawai kalman shi ne kowa ya mai da tunaninsa wajen Allah, a ji tsoron Allah. Za mu bar wannan duniya.
Duk da daɗinta, ko da daɗi ko ba daɗi, mutum ya ji tsoron Allah, ya gyara tsakaninsa da Allah, ya tsara, ya gyara tsakaninsa da 'ya'yansa, ya yi iya abin da zai, ya gyara tsakaninsa da maƙotansa, ya gyara tsakaninsa da iyalansa, domin ya samu rayuwa mai kyau mai albarka.
Insha Allah, insha Allah.
Kuma ya wuce.
Malam Sani, muna godiya ƙwarai da gaske.
Hajiya, na gode wallahi.
Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Na gode, Hajiya.
Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji ya dorar da mu akan alkhairi.
Mun gode.
Abinda muke faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sa, wanda muke kuskure, Allah Ubangiji ya yafe mana.
Gode wallahi.
Allah ya wa zuriyar mu albarka. Wanda suka lalace, Allah ya dawo mana da su kan hanya, ya shirya mana da su. Wanda ba su lalace ba, Allah ya tsare mana su.
Amin.
Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, daga gidan kowa, a wannan fili namu nan Gudu Tare Mu Tsira Tare, mun ji yadda aka fafata da Malam Sani, wanda ya zo daga gidan da ake wa yara tarbiyya waɗanda ba su kai shekara 17 ba. Da ikon Allah, mu duba mu gani, an yi maganar tarbiyya daban-daban. Abin da ya kamata masu kallo su gane shine, in an yi maganar tarbiyya, ba ana maganar yara ba ne. Tarbiyya na farawa ne da kan iyayen, su ma a tarbiyyanta da kai. Mai tarbiyya, mai mara tarbiyya baya ba da tarbiyya, mai tarbiyya shi yake ba da tarbiyya. Idan muka sa tsoron Allah, bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amarin mu, muka ci halal, muka sha halal, muka yi sutura na halal wajen mu'amala, mu yi addu'a kafin nan, mu nemi iyaye na gari wa 'ya'yanmu, mu tsaya akan neman nema na gaske, ba mu tsaya akan yaudara ba. Mu duba cewa wata rana mu ne, wata rana ba mu ba ne. Za mu kwanta a kabari, za a tsaye da mu, za a ba da shaidar dukkan abin da muka aikata, walau khairan walau sharran. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuran mu. Abin da muke daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Masu wannan kallon wannan kafa, Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Da wannan muke cewa huta lafiya, mu gudu tare mu tsira tare. Fasbana.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.